لله رب العالمين، السلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai tara albarka a wannan rana mai albarka, ranar Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don tunatar da junanmu abubuwan da suka shafi addininmu na Musulunci a cikin Alkur'ani mai girma, a ƙarƙashin wannan tafsir na babban malaminmu, wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an da Abubakar Mahmud rahimahullah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya cusa mana fahimta kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo, abubuwan da suka dame mu a wannan ƙasa, Allah shi mana maganin su. Allah shi ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu gama lafiya. To, kamar dai da aka sani, jiya mun kwana wato a aya ta 17, za mu tashi 18 ko? Na'am. Allah ya mana jagora. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا سخشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ce inna sakarna aljibal ma'ahu. Shi Annabi Dauda alaihi salam. Allah ce mun hore mashi wato duwatsu wanda suke tare da shi. Yusabbihuna, suna yin tasbihi. Bil ashi, da yammaci, wal ishraq, da kuma lokacin da rana ke bullowa. Wato lokacin sallar duha. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa tayr, haka nan tsuntsaye ma mun hore ma Annabi Dauda tsuntsaye. Dauda ne ko Suleiman? Daud. Wato mun hore mashi tsuntsaye mahshuratun, wanda ake taro su a tare da shi, sai inda wato su yi tasbihi tare da shi. Kullum min aljibal wa tayr, dukkan su, wato da duwatsun da kuma tsuntsayen, lahu awwab, wato gare shi suke mai da al'amura. Da ajalin tasbihi, wato don yin tasbihi da tare da shi. Yace wa shaddadna mulkahu, kuma mun karfafi mulkin sa, mun karfafi mulkin shi. Wa fasal kitab ko shine ko wa atainahu hikima, na tsallake can kenan. Wa shaddadna mulkahu, Allah ya ce mun karfafi mulkin sa. Wa atainahu Hikima, kuma mun bashi hikima.
hikima.
Wato hikima nan shine annabuwa, annabtaka. Mun bashi annabtaka. Wa fasal kitab, da kuma wato bayyana abubuwa filla filla, bayanin shafi, wato bayani ko wani abu ya bayani, za ga bayani ne, wato bayani ne wanda yake a cika, babu wani gyara ko babu wani ƙarin magana. Fi kullu qasadin, a kowane abu da ya nufi, in yayi magana, za ga magana nan ta tafi dalla dalla. Da annahu la yatakallamu illa bi amrillah, domin bai magana sai da umarnin Allah. Wala yanha illa amma nahallahu anhu, wato kuma ba zai bai hanin wani abu sai abinda Allah wato yayi hani akan shi. Wannan shine shi yasa Wato Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi wannan, wato Allah ya ba Annabi Dauda wato ainihin annabtaka da kuma mulki. Sai ce ne.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Na'am, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa hal ataka ya Muhammad, ya Muhammad, ko labarin nabawu Usman, labarin waɗansu masu husuma su biyu ko ya zo maka? Idan tasawwara al-mihrab, yayin da suka shigo ma Annabi Dauda a masallaci, suka aiko mashi, wato masallacin shi inda Annabi Dauda yake da zama, ai masjidihi, wato masallacin shi, haisu mana uddukula alai, wato shi kuma tunda ba sallama ba komai sai ya hana su su shigo. Wato sai da aka fahimci juna tukun, ya gane cewa eh, wayannan mutane ba ainihin cutarwa za su gare shi ba, amma sun zo ne lokacin shi kuma ya shagaltu da ibada. Saboda haka labarin su da kisar su zai zo nan gaba. Idh dakalu ala Dauda, yayin da suka shigo su wayannan baki suka shigo ga Annabi Dauda, fa zai aminhum, sai ya ji tsoro kamar sun auko ne kwatsam. Qalu la takaf, kar ka ji tsoro. Suka ce mashi kar ka ji tsoro. Na hannu ka samani mu, wato mu wasu ƙungiyoyi ne guda biyu wayanda suke husuma, suke musu tsakaninsu da junansu. Kila fariƙata ne, wato yanki biyu. Mu mutane ne, wato ɓangarori biyu, jama'a ne na ɓangarorin waɗansu ƙungiyoyi guda biyu. Baga ba'duna ala ba'd, sashen su, wato sashen mu yayi zalunci, yayi ƙetare iyaka ga sashi. Fa hukum bainana bil haqq wala tushdid
واهدنا.
Wahdina ila sawa'i sirat. Suka ce da Annabi Dauda, mu mutane ne wayanda yake wato wani rikici ya faru tsakaninmu, sashen mu sun yi zalunci ga sashe, kai hukunci a tsakaninmu, kai hukunci bil haqqi, da gaskiya, wala tushdid, kar ka ji wani, kar ka girgiza. Wahadina, ka shiryar da mu, mu dai abin da muke so mun zo wurinka ka shiryar da mu, ayi arshadna ila sawa'i sirat, wato ka shiryar da mu zuwa ga hanya wata ce ita ce mafi daidai, wato hanya, wato tsakiyar hanya, ai wasu tsare, wato hanya wadda take matsakaiciya, wato inda abin da yake daidai shine ma'ana wasu tsare, wato hanya matsakaiciya, ai asawab, abin da yake daidai shine yake nema kai mana hukunci. Wa hada yadullu ala tahammul Dauda al-adhan nas, wato wannan yake nuna cewa Annabi Dauda yana ɗaukan cutarwar mutane ba yadda zai, domin duk lokacin da aka ce kai shugaba ne, to kuma dole sai ka yi haƙuri da al'amuran mutane. Shine kenan ko?
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Na'am. To lokacin da za su fara bayani, shi mai da'awa shi fara magana. Faƙala ya ce, inna haza akhi, wannan ɗan uwana ne, addinin mu guda. Lahu tis'a wa tis'a, lahu tis'un wa menene?
Wa tis'una na'ja.
Yawwa, wato shi wannan ɗan uwa nawa yana da tumaki 99, ɗari ba ɗaya kenan ko? Min ganamin wa gairihi, wato ainihin tumaki da kuma awaki. Waliya na'jatun wahida, ni kuma 'yar akuya ta guda ɗaya ce tak, shi ko yana da guda 100 ba ɗaya, ni ina da guda ɗaya. Faƙala, amma sai shi wannan ɗan uwa nawa ya ce, akfilniha, wato ka bani ita, ai ij'alni kafilaha, ai mallakaniha, wato ka mallaka min ita, in haɗa su zama 100. Wa a'azzani fil khiɗab, kuma ya kai matuƙa ya rinjaye ni a wajen magana. Da abin da zan ce sai ya kawo abin da zai soke wannan. Wato ina ta jayayya da ni. Falamma sami'a Dauda da'awa, yayin da Annabi Dauda ya ji wato da'awar wannan mutum, wa fiha, wato a cikin wannan, wato rajul qawi ganiyin, wato shi wannan mutum, mutum ne wanda yake mai ƙarfi kuma mawadaci. Ya tasaidara ala da'if, amma yana nema kuma ga dukiya ga ƙarfi, amma yana nema ya danne wani mai rauni. Wa ghadiba fillah, wannan yasa Annabi Dauda ya fushi, hankalinsa ya tashi. Wa nasiya bin nafsiyya albashariya, Annabi Dauda ya manta da wato irin halin mutuntaka na mutum. An yas'ala mudda'i alai, maimakon da wannan yayi magana ba yayi da'awa ba, to shi kuma wanda ake da'awa akan shi fa, shi ma sai ya magana. Ina, Annabi Dauda bai tsaya ba, saboda abin ya fusata shi. Mutum yana da akuya 100 ba ɗaya, kuma ya ce mai ɗaya ma ya bashi biyu ya haɗa, to shi in an bashi me zai kenan? Hankalinsa ya tashi. Annabi Dauda ya fushi saboda ya ga an keta, wato abin nan, ana nema a, wato abin nan, a ci zalun wannan mai rauni. Maimakon ya tambaye shi haka ne, sai bai tambaye shi ba. Dan da tambayar ne zai gane wato gaskiyan wanda ya kawo kuka ɗin. Fa hakama alaihi bi qawlihi. To Allah subhanahu wata'ala sai ya fahimtar da shi. Qala laqad zalamaka. Yace kai, wannan mutum ya zalunce ka. Bi su'ali na'jatika, wato akan tambayan da ya maka bashi wannan akuya ta guda ɗaya. Wannan abin da ya yi ma, wato ya zalunce ka.
Illa
Na'jatika ila ni'aji.
Yawwa, to alal atika ila ni'aji, tambayan da ya ma cewa ka ba, wato ka ba da wannan akuya taka guda ɗaya ko tankiyanka guda ɗaya, a ba shi shi ma ya haɗa da nashi 100 ba ɗaya su zama to 100. Wato wannan gaskiya ya zalunce ka. Wa inna kasiran min al-khulaba, idan ma ya ce ka bashi ne ya haɗa dan ai wato ku yi tarayya, to ai da yawa daga cikin masu tara garke su zamanto guda, ai shuraka masu tarayya a garke, la yabani la yabagi ba'dhum ala ba'd, da yawa za ka samu sashen suna zalunci ga sashi, suna yin cuta in an haɗa. To balle kai da kake da ƙwaya ɗaya, in ma ka zo kai magana dai ma ya ce a dinga dukan ka, ba shi kenan ba. Za a ce wa ya za a ce ka ce mutumin da yake da wayannan garke har akuya 100 ba ɗaya, ka zo ka ce ya anshi taka. Wannan wato shine Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari cewa ala babu ko illal ladina amanu, da yawa masu tarayya garke na hada garke zama abu guda, wato zalunci suke yi, suna yin rashin gaskiya. Illal ladina amanu wa amilu salihat, sai dai waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, to wannan sukan duk inda aka shirya za ka same su akan abin da aka shirya, ba sa ainihin yin zalunci. Wannan kuma abu ne wanda yake daman al'umma, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta ba za su taba zama dukansu a cikin bata ba. Dole ko da an samu batattun su suka fi yawa, to za a samu dai na kirkin a ciki dan tsaye da adalci. Shi ne malam yake cewa wa qalilin mahu, kuma ‘yan kaɗan ne. Wa zanna nau annama fatanna ko Annabi Dauda ya tabbata cewa ai to wannan abu ai an jarabe shi, auqana fil fitna, wato an aukar da shi cikin wata fitina. Abu da aka zo da wannan magana fara, saboda haka fastaghfara rabbahu ko Annabi Dauda sai ya roki gafara ubangijin shi. Wa kara raki an ya faɗi yana mai sujada, ai sajidan yana mai sujada, wa ana yana mai da komai da komai zuwa ga Allah, ai raja ila Allah wa taba, ya koma zuwa ga Allah ya tuba. Amma zahara mimma shabaha ma shabaha gaba, wato ya tuba ya koma ga Allah saboda abin da ya bayyana na abin da ya kama da kuskure, kama dai tunda an warware shikenan kuma ya wuce. Muna mawdu'u tilawa ko, wato nan ne ake yin sujada na tilawa ana karatu alal mashhur. Wakila ba da kauli ko dai wannan ko kuma in an karanta aya ta gaba an karanta.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Na'am.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد، لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fagafarna lahu ko zalik, sai muka gafarta mashi shi Annabi Dauda.
Wa inna lahu indana la zulfa, lalle shi Annabi Dauda a wurin mu wato yana da matsayi babba, wa husnul ma'ab, kuma yana da kyakkyawan makoma, ay marjan fil akhirah, wato a lahira yana da kyakkyawan makoma. Wa zulfan ay ziyaratul qurbi, wato akwai, wato yana daga cikin manya wanda ake ƙara masa kusanta zuwa ga Allah. Wa ulu daraja, da kuma ɗaukakar daraja fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, da lahira duka ko ina. Wa la yadullu ala anna al-qadaw innama huwa billahi wa lillahi. Wannan kuskure da yayi domin abin da ya faru, yayi ne dan neman yarda Allah kuma yayi saboda Allah. Da annahu ghadaba lahu ta'ala, domin yayi fushi ne saboda ai yana ganin wato an saba mu umurnin Allah. Fata qarraba ila Allah bihi, dan haka sai ya kusanta zuwa ga Allah ya tuba. Summa fahimar qadaw fataba, ya fahimci kuskuren da ya kuma ya tuba ila Allah, zuwa ga Allah. Fa zada zulfan, sai Allah ya ƙara mashi, ya ƙara mashi kusanci zuwa gare shi. Wa qarraba ila Allah, ya kusanta zuwa ga Allah. Walidhalika akaddal kalam bil mu'akkadat. To shine sai yake cewa ya Dawud ko Allah ya ce ya kai Annabi Dawuda, inna ja'alnaka khalifatan, lalle mu mun sanya ka khalifa fil ardi, a cikin ƙasa, ai tadbirin amrun nas, dan wato gudanar da al'amuran mutane, wato ka zama khalifa na a bayan ƙasa don ka riƙa zartar da al'amuran mutane. Fa menene? Fa hukum bainan nas, kai hukunci tsakanin mutane, amma hukuncin da za ka yi bil haqqi, da gaskiya. Me hukunci da gaskiya? Wato shi ne idan wani ya kawo ƙara, bayan ya gama magana, to ba za a yi hukunci ba sai an tambayi ɗayan, sai an tambayi ɗayan shi ma ya ba da bayani shi, sannan kuma a san hukuncin da za a yanke. Ba daga jin hukuncin bayanin mutum ɗaya shi ke na a yi hukunci ba, wannan wauta ce. Ya dawo, inna ja'alnaha khalifatan fil ard wa hukum bainan nas bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, ai bil adl, da adalci. لأن الأحكام إذا كانت مطابقة للشريعة الإلهي انتظمت، أي مصالحا عامة. Mala ya ce wato domin shi yin hukunci, idan hukunci ya kasance an yi shi akan ya yi daidai da shari'a ta Allah, to shi kenan sai ga an zauna lafiya, sai a samu zaman lafiya da kuma ci gaba. Wala tattabi hawa, ya ɗau, kakka bi son zuciya, kar ka bi son zuciya, ai hawan nafs, kakka bi son rai. Wa huwa al-ghadabu fi ghayri mahallil ghadab, wato bai son rai shine mutum ya yi fushi a inda ba a ce ya fushi ba, amma an kai fushi inda aka ce kai fushi, shikenan baka saba ba. Wa rida fi ghairi mahalli, ko kuma mutum ya yi yarda inda ba a ce yarda ba, to shikenan ina mutum zai tsaya? Sai ya tsaya tsakiya, bai bi son zuciya ba, sannan kuma bai yarda a cikin wurin da ba ta dace ba. Idan kai haka, in har ka yi wannan, fa yudulluka an sabilillah, to sai ka ga wayannan abubuwa biyu: fushi ba inda, wato inda ba a ce a yi fushi ba, yarda inda ba a ce a yi yarda ba, wannan sai su batar da mutum an sabilillah, daga hanyar Allah, ay shari'atu, sai su sa mutum ya bar shari'ar Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, lalle waɗannan da suke batar da mutane daga hanyar Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani a kansu, akwai azaba mai tsanani, bima nasu yawmul hisab, saboda abin da suka manta na ranar bincike, ranar alkiyama kenan. Ai bi tarkihim shari'a, wato bima anzalallah, suka ki su yi shari'a da abin da Allah ya saukar, sai abin da suka tsara ma kansu.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟
Na'am.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqana samaa ko wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce ba mu halicci sammai ba da kuma ƙasai da abin da ke tsakaninsu, ba mu halicce su don ɓanna ba. Ai ba mu halicce su don wasa ba, abasan wa biduni nizam, kuma ba mu halicce su ba tare da tsari ba. Zalika ai khalqu ma zikira bila nizam, wato wannan, wato ma'ana yin halittan abin da aka ambata a baya ba tare da tsari ba. Wannan zannan ladina kafaru, wannan shine zaton wayanda suka kafirta, min ahli Makka wa ghairihim, na mutanen Makka ko waɗansu suna ganin wato abin ba wani ba wani ba daidai yake ba. Alhali Allah duk abin da ya tsara shi ya fi komai tsaruwa. Allah sauƙaƙe. Wailun, kwarin azaba ya tabbata lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, minan nar, wato kwarin azaban ma na wuta. Am naj'al alladhina amanu wa amilu salihat kal mufsidina fil ard. Allah ya ce a tambaye su, am naj'alul ladina amanu, la koko kuna gani a zatanku za mu sanya waɗanda suka yi imani wa amilu salihati kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ay taba'u shari'atullah, wanda suka bi shari'ar Allah, wa aqamu adala, kuma suka tsaya da adalci, kuna ganin za mu sanya su kalmu su ne kamar masu banna fil arda, cikin ƙasa? Amsa shine bal, ba zai yiwu ba. Ai la nusawi bainal fariqain, ba za mu daidaita tsakanin wayannan kungiyoyi biyu ba, ƙungiyoyin kafin nan kafirai mushrikai da kuma ƙungiyoyin wato muminai masu imani. Kowanne daban daban yake, kowanne ɓangaren shi daban, ba za a daidaita su ba. Wannan yanki guda biyu ba za a daidaita su ba wajen aljaza'an, wajen sakamako fi duniya, a nan duniya ma ba za a daidaita su ba. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, koko kuna ganin za mu sanya masu tsoron Allah kamar zamanto kamar fajirai? Bal la nasuwi jaza'al muti'ina mislun jaza'al kafirin, ba zai yiwu ba mu daidaita irin sakamakon da aka ba masu da'a ga Allah a ce kuma irin shi ne za a ba kafirai, ko abin da aka ba kafirai a ce shi za a ba mu'minai. Wannan bai yiwu. Fil akhirati, ko abin da a lahira. Fa jazaa'ul awwalina janna, wato sakamakon mutanen farko suwaye? Wato mu'minai ko wanda suke sun yi biyayya ga Allah, sun bi umarnin Allah, sun ɗabbaka shari'ar Allah, da su ba za a sa su a ainihin inda aka sa fajirai ba. Kitabun ko anzalallahu, wato Allah ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ce, wato shi wannan littafi na Alƙur'ani aka ce kitabun Da ta'azimi ay alquran, wato wannan littafi na alqur'ani, anzalnahu, mun saukar da shi, ilayka, zuwa gare ka ya Muhammad, mubarakun, mai albarka ne, da ya tadabbaru asalihi, domin mutane su yi tunani asalin shi, ay da ya tadabbaru.
Liyadabbaru ayati.
Eh?
Liyadabbaru ayati.
Yawwa, liyadabbaru ayatihi ko, wato dan su yi lura da ayoyinsa, ayyan zuru fi ma'ani hasu, wato su duba game da ma'anonin ayoyin wannan littafi na alqur'ani, fa yu'minu biha, su yi imani da ita. Idan sun yi imani da ita, wa yanfazu ahkamiha, kuma su zartar da hukumce-hukumcen da ke cikin littafin, domin shi ne ma'anan yin imani da littafin da kuma aiki da shi. Wanda ya tazakara ulul albab, haka yake ko? Kuma dan wayanda suke ma'abota hankali ya zamanto sun ma'abantu. Ma'abota hankali, ay ashabul uqul, ma'abota hankali, fa yuwahhidu, sai su kadaita Allah bil ibadatin, da ibada, wa yajma'una shamlahu, sai su hada, wato al'amarin sai ya zamanto sun tana sun hada da, wato su zama abu guda. Wa tattahidu kalimatuhum, wato kalmar su zamanto guda. Wa yakunu jundullah, sai su zamanto rundunar Allah ala ada'ihi, akan makiyansa, shi makiyan Allah din. Wa yaqimu adala, su tsaye da adalci fil arab, a cikin ƙasa gaba ɗaya. Wa hukumu bi shara'illah, su yi hukunci da shari'ar Allah. Wala yahkumu huwa fi qadayahu, wato shi Ubangiji subhanahu wata'ala bai yarda da nasu tsare-tsaren ba, sai dai abin da ake buƙata su bi dokokin Allah. Sun matakaddama siya ba da bayanin tahammulin daura aza da kasama sai ce.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Na Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa habna li Dauda Sulaiman, mun ba annabi Dauda ɗa Sulaiman. Ni'mal abdu, madalla da wannan bawa Sulaiman, innahu awwab, shi wato mutum ne mai mai da al'amari zuwa ga Allah, ay raja bi tasbihi wa zikr, wajen tasbihi da kuma zikirin ambaton Allah, fi jamila awqat, a cikin kowane lokaci. Innahu
إذ عرض.
Idh urida alaihi bil ashi, yayin da wato aka gitta gare shi, aka gitto zuwa gare shi da yamma, ai ba da zawal safinatu, aka gitto mashi dawaki, ai alkhair, wato dawaki, jam'un safinatu, wahiya qa'imatu, aka zo da dawaki ga suna tsaye an laya su ala salasa, wa iqamatu ala tarfin hafir, wa huwa min sunfin ko isnifu, wato suka yi aka jiri aka shirya su sahu sahu, jiyadu ga sunan abin nan, wato da yawa daban-daban, jam'u jawadin, wa huwa sabiqun al-ma'ana, ay idza istawqa'at sakanat, wa idza rakibat ala hududin sabaqat, Wa kanat alfan farsan asabahu min ahli Damashqas wa nasibiyina. Wato dawakin da aka zo aka shirya a gaban Annabi Suleiman, aka yi layi layi da su, safu safu, wato dawaki 1000, dawaki 1000 a lokacin aka shirya masa. Ya duba yadda dawakin nan suke. Ina an ce an tafi jihadi, aka tafi, kowane doki ya samu mai hawa, ai aikin da za ba kaɗan ba. A ina aka samu wa'annan dawaki? A ga Damascus da kuma Nasibi, lamma garahu, lokacin da aka yaƙe su. Wakila asabaha abuhu min al-amalika. Wasu kuma sun ce a ba wai a can Nasibi din ko kuma Damascus din aka samu dawakin ba, a'a, Annabi Sulaiman ya samu wannan dawaki ne, wato baban shi ya sa mashi wannan dawaki daga Amalika, wa warasaha minhu. Dan haka Annabi Sulaiman sai ya gaji wannan dawaki daga baban shi Annabi Dauda. Wa uridat alaihi ba'da an sallar zuhur, aka bujuro mai da su, ga sunan da yawa, 1000, bayan sallar azhur, li iradatihi jihad, wato saboda Annabi Sulaiman yana shirin, wato yana shirin jihadi, jihadul adu, wato yana shirin zai yaki makiya alaiha, akan wannan manufa nashi. To me ya faru? Wa qala inni ahbabtu ko hubbal khair. Annabi Sulaiman ya ce ni wato so ya ɗauke ni na alkhairi, ai uridat hubbul khair, wato an bijiro mun da son alkhairi, wato kallon wayannan dawaki da yake yi ga sunan abin sha'awa, wannan yasa har lokacin sallah ya zo ya wuce na la'asar. Don an ce an yi bayan an yi sallah azhar da abin ya faru, aka zo da dawaki. To yanzu gashi har la'asar ta wuce, saboda farin cikin da ya yi na ganin wayannan dawaki da aka kawo. Shi ne yake cewa wato an zikiri rabbi ko, wato wayannan kallon wannan dawaki sun shagaltar da ni an zikiri rabbi, daga mana ambaton Ubangiji na, ai as-sala wa as-salatu al-asr, ita ce sallar asr. Bai samu yayi sallar asar ba, yana kallon yadda wayannan dawaki suke ta wucewa, hatta tawarat bil hijab. Shiru shiru, yana kallo, yana kallo, ba su gama wucewa ba har dai rana ta ɓace, da ana rana ta faɗi. Ai istawarat bima yahjibuha an absar, wato har ranar ta ɓoye, ma'ana ta faɗi na ainihin masu ganin, wato game da wato ganin da ake masu ya sa har ma ya manta bai yi sallar asar ba. Shi ne yake cewa an zikiri rabbi, wato wannan so na dawakin nan da yadda na gansu su suka shagaltar da ni game da ambaton Ubangiji na, shine sallar asar. Sai ce mi?
ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Na, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, yana ba mu labari, Annabi Sulaiman ya ce, rudduha alai, a dawo mun da ita zuwa gare ni. To, a dawo da ita sallan a ranar ne koko dawaki. Wasu sun ce a alkhair al-ma'rudatu faraddaha, an ce wato dawaki yake nufin a dawo da su. Kallon da yake masu jin daɗin da yake har gaya sun sa sallah rana ta faɗi bai sallar la'asar ba, to a dawo da su. Farduha, aka dawo da su. Faɗa bika maska masahan go biso. Annabi Suleiman ya shiga ya ɗauki takobi yana ta saran wannan dawaki da mashi da takobi, ai jam'u saƙin, yana ta suka, a soki, ya soki wannan, ya taru wannan, duk sai da ya gama da wayannan shanu. Me yasa munan dawaki? Me yasa? Saboda sun shagaltar da shi. Wasu a sari wuyan wasu, a sari wani sashe, ai zabaha wa qada arjilaha taqarruban ila Allah ta'ala. Annabi Suleiman bi yanke wayannan shanu, wayannan dawaki, da ya yanke kafafunsu don neman kusanta zuwa ga Allah ta'ala maɗaukaki. Haisu istagala biha an sala, domin wannan dukiya ta dawaki ita ce ta shagaltar da shi bai yi sallar la'asar ba. Wata saddaka bilhamiha, Annabi Sulaiman ya sa aka yi sadaka da naman wayannan dawakin gaba ɗaya, 1000 ɗin gaba ɗaya aka yi sadaka da naman su. Wannan ya nuna su ba abin da maganar dawaki su ba wani rikici a wurin su ko suna cin abin su. Fa'uridu lillah ta'ala ay khairan minha, wato Allah subhanahu wata'ala sai ya musanya mashi wato abin da yafi alkhairi daga wayannan dawaki, wa asara kuma abin da yafi sauri. Ba ana tunanin za su yi gudu ba ne to a kai hari, to shine sai aka hore mashi da ya kashe wayannan dawaki gaba ɗaya, ba ce ya yanka su. Da ya yanka wayannan dawaki gaba ɗaya, sai Allah ya bashi kuma iska, sai ya hore mashi abin da ya fi dawakin sauri. Mahiyar ribu shine iska, tajari bi amrihi kaifa yasha, kaifa sha'a, tana gudana da umarnin shi ina wato inda ya so. In ya ce za a yi gabas to gabas ɗin za a yi, in ya ce yamma za a yi, yamma za a yi. Wal maqsudu bi zikri hadhihi al-qissa huna fima ara izhar adam al-i'timad ala iddatin wal ala. Wato manufan ambaton wannan kissa a nan, mana ya ce wato cikin abin da aka gani a bayyane, wato abin da aka gani wato shine bayyanar da rashin dogaro akan wani abu na ala, wato wani abu ko makami ko abin nan. Duk abin da kake da shi, in dai ka yi yadda Allah ya ce to shikenan, amma ka dogara ga Allah. Kar mutum ya dogara da wani abu saɓanin dogaro ga Allah. Allah ya ba mu ikon dogara gare shi. Innama itimadu ala Allah, wato ana dogara ne ga Allah. Wal udda sababan, amma wato tattali ko makami wannan wani dalili ne min al asbab, daga dalili ne daga dalilai. Fa idza ada istidadaha ila tarki rukun min arkanin din. Bala ya ce idan ya kasance yin tattali, mutum ya yi tattali, ya yi tanadi, wannan wato ba laifi ba ne ba, haka ma ake so. Kuma yana daga cikin rukunai min arkanin din. Shi jihadi yana daga cikin rukunai daga cikin rukunan addini. Haka barin shi ba ƙaramin illa ba ce ba. Yanzu kun ga saboda ba shi Ba a yin shi yanzu, babu shari'ar musulunci ko kuma yadda aka sani, illa dai ana ɗan tsumburawa a ce ai ana shari'a, akwai kotun shari'a, kashi kaza kaza. Abin da suke yi bai wuce abubuwa da ya suka shafi ciniki, aure, shikenan, ko bashi. Amma da wani zai yi zina ya ce ya zo a mashi hukunci a tsarkake shi, to sai dai a ɗan tura shi gidan yari na yan watanni in ma an yi haka ɗin. To muna fata Allah ya dawo mana da shari'ar musulunci a wannan ƙasa ta yadda al'amura za su gyaru, su yi kyau. Sai ce me? Mun karanta ko saura?
Mun karanta.
Walaqad fatanna Sulaiman ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce hakika mun jarrabi Annabi Sulaiman. Ay ibtalainahu bi khabirihi. Walalika kama sabata fil hadisi sahih. Rawahu Abu Hurairah radiyallahu anhu anna an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa akhrajahu Bukhari aidan fi sahihi marfu'an wa nasuhu qala Sulaiman la dufanna laylatan ala 70 imra'atan wa dafa alaihinna falam tahmil illa imra'atun wahida ja'at bi shaqqi rajuli. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ce hakika mun jarrabi, walaqad fatanna Sulaiman, hakika mun jarrabi Annabi Sulaiman. Jarraba da muka mashi kamar yadda ya zo cikin hadisi tabbatacce a cikin sahih, wato abin nan kuma Abu Huraira ya rawaito wannan hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa a ruwayar Imam Bukhari a cikin sahihinsa marfu'an cewa wato nasin hadisin qala Sulaiman, Annabi Sulaiman ya ce la'adafa anna la'adufanna lailatan, ya ce a wannan dare sai ya taki iyalinsa 70, sai ya taki mata 70 a wannan dare. Me yasa? Saboda abin da yake so ya samu jama'a wanda za su taya shi gudanar da wannan aiki na addini, su taimaka mashi wajen jihadi. To da ya faɗi wannan faɗa fa alaihim da kuma ya kewaya su, ma'ana ya take su ɗin. Amma duk da cewa ya take su, gashi annabin Allah, manzon Allah, kuma ga lafiya ga ƙarfi, falam tahmil illa imra'atun wahida, duk matan su 70 ba wacce ta samu ciki sai mace ɗaya. Duka kuma ya sadu da su. Ja'at bi shaqqi rajul, shi ma wanda ita matan ta haifa, wato tsagen jikin shi a shanye yake. Sadaka me makasudin wato cewa sai ya taki matansa gaba ɗaya? Abinda yake so ya samu duk matan nan su ɗauki ciki kuma su haihu kuma su haifi mazaje domin su taimaka mashi wajen gudanar da addinin Allah. To sai ya zamanto kuma ya yi kuskure shi Annabi Sulaiman. Maimakon ya ce insha Allah, sai bai ce ba. Wallazi nafsi Muhammad biyadihi, ya ce wato shi mai ruwan hadisin yake cewa wallazi nafsi Muhammad biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammad yake hannunsa, law qala insha Allah ko lajahadu fi sabilillah ko farasana ajma'in. Yace ina rantsuwa da wanda ran Muhammad yake hannunsa, kenan manzo Allah ne yake magana. Manzo Allah ya ce ina rantsuwa da wanda ran Muhammad yake hannunsa, da Annabi Sulaiman ya ce insha Allah, in Allah ya yarda, zai taki matan nan nasa su 70, kuma dan domin su sami ciki su haihu, don su samu masu raka shi zuwa jihadi. To da ya samu din, da sai duk da sai sun ɗauki ciki, kuma la jahadu fi sabilillah, kuma da sun yi sun taimaka mashi wajen jihadi din da ɗaukar kalmar Allah. Farsanan, wato da dawaki ajma'una baki da. Waltafata fi nisyanihi, Annabi Sulaiman ya waiwaya wajen mantuwansa, abin da ya manta, abin da ya faru har aka samu haka, ya manta ya faɗi insha Allah, an ya ƙulu insha Allah lamma da hamahu min shiddati harsihi, saboda abin da ya lulluɓe shi na tsananin wato ainihin kwaɗayinsa ala zalika akan jihadi, yana kwaɗayin jihadi, kuma gashi duk ya yanke dawaki na jihadi din, ya soke su. Wada ma'ana wada ma'ahu fi wujudin ko farsan yashqu bihim fi jihadihi fi sabilillah, wa kanat natijatun ghairu najihatu, kama qala Allah ta'ala wa alqaina ala kursiyyihi. Ko Allah ya ce muka sanya wato akan kujerarsa jasadan, wani jiki, sumiya jasadan la'anna al-jasad huwa jism alladhi jism alladhi la ruha fihi, wato aka sanya wani jiki a ƙarƙashin kujerarsa, wato sihiri kenan, aka sanya shi a ƙarƙashin kujerarsa, wato wani gunki aka shirya aka yi sihiri da shi. Fa anfazallahu niyyatuhu sallallahu alaihi wa sallam bi wujudil jasadi jasadil wahid bila ruhun li adam masahabati ruh. Wato mala ya ce wato shi wannan gunki da aka sa jiki amma babu ruhi a tare da shi, aka sa ƙarƙashin kujerar Annabi Sulaiman, sai Allah subhanahu wata'ala ya kare shi, ya kare annabinsa ta hanyar wato ta hanyar da suka duk da suka bullo, duk abin da suka sa daman sun sa shi ba wato ba rai yake da shi ba, gunki ne aka sassaka aka shirya makirci don cutar da Annabi Sulaiman. Na saurinki.
Sun ma'ana.
Na?
Sun ma'ana ɗan ƙasa.
To, haka ne. Sun ma'ana, sannan ya mai da al'amari, wato shi Annabi Sulaiman ya mai da al'amari ila rabbihi, zuwa ga ubangijin shi, wa gafarahu, ya nemi gafararsa, an gafalatihi, daga rafkana da yi, maimakon ya ce insha Allah sai bai ce ba. So lokaci ko? Allah shi gafarta mana kurakuranmu, shiryar da mu, shirya mana da ramu su hanyar su madaidaiciya. Kar a manta ba. 35 ko? Sai dare ya, ban sani ko akwai mai tambaya ko kuma dai kawai addu'a ko Allah shi taimake mu. Na liman yi mana ta sallallahu alaihi wasallam.